Wani balaraban ƙauye ya zo ya samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya Rasulallah, mata sa'a, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yaushe ne tashin alƙiyama? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli wannan balaraban nan yake cewa me ka tanadan mata? Yana cewa me ka tanadan mata? Sai yake cewa ya Rasulallah, wallahi ba yawan sallah ko azumi ko zakka ko wani wane ne ba. Abin da na sani shine ni ɗinnan ina son Allah da manzansa, ina son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa abshir fa innal mar ma'a man ahabba. Albishirinka, ana maka albishir, baka da matsala, mutum yana tare da wanda yake so. Shi yasa Anas ko Ibn Mas'ud yake cewa wallahi ma faqakum Abubakar Siddiq bi kathiri salatin wala siyam, lakin bi shay'in wahid qatara fi qalbihi imanun billah wa mahabbatun li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa wallahi Sayyidina Abubakar ɗin da kuke gani, wannan matsayin da kuke gani ya samu. Yake cewa wallahi ba yawan sallah ya fi ku ba, ba yawan azumi ya fi ku ba, ba yawan zakka ya fi ku ba, yawan kaza ya fi ku ba. Ya ce wallahi abu ɗaya ne ya ɗarsu a cikin zuciyarsa. Ya ce imaninsa ga Allah da tsananin ƙaunar da yake ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo hutubarsa ta ƙarke, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe a masallaci yana inna abdan min ibadillah khayyarahu Allahu bainal baqa'i fi dunya wa baina ma inda Allah fakhtara ma inda Allah. Lalle wani bawa, manzo Allah ya miƙe yake cewa lalle wani bawa daga cikin bayin Allah, Allah ya bashi zaɓi. Shin ya zaɓi ya zauna a duniya ko ya zaɓi ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki? Sayyidina Abubakar duk masallacin, dukkan masallacin babu wanda ya fahimci mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi sai Abubakar ne Siddiq. Allah ya ƙara masa yadda. Nan take miƙe yana kuka yana fadainaka bi aba'ina ya Rasulallah, fadainaka bi zaujatina ya Rasulallah, fadainaka bi ummahatina ya Rasulallah, fadainaka bi amwalina ya Rasulallah. Ya miƙe na kuka yana ya Rasulallah, mun fanshi rayuwarka da dukiyarmu gabaki ɗaya. Mun yadda dukiyarmu ta ƙare kai ka rayu, mun yadda 'ya'yanmu su ƙare kai ka rayu, mun yadda matanmu su ƙare kai ka rayu, mun yadda iyayenmu su mace kai ka rayu, mun yadda kowa ya mutu. Kai sai da ta kai mutanen masallaci ana kallon Sayyidina Abubakar kallo na mamaki, ana ta mamaki, to me yasa ake wannan maganar? Domin shi Sayyidina Abubakar ya fahimci ba wannan da Allah ya ba mu zaɓi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko manzon Allah ya zaɓi ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Nan take gaba ɗaya mutanen masallaci sai da ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala rislika ya Ababakrin, zauna ya ishe ka ya Ababakrin. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ke cewa dukkan wata ƙofa da ta shigo masallacin nan a toshe ta banda ƙofar Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙauna ta yadda ba a tsammani. Kun san tarihin abin da ya faru a hijira, kun san abubuwan da ya yi da yadda ya je can gefe, ya je gefe, ya ce ina tunanin za su zo ta nan, sai in koma can, sai in tunanin za su zo ta can, gara ni ya same ni kafin kai ya zo gare ka ya Rasulallah. In mutuwa ce ta same ni kafin kai ta zo gare ka ya Rasulallah sallallahu alaika wa ala alihi wasallam.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.